Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 48. A Katsina kuwa tuni shirye-shiryen biki ya daɗe da kakkama. Bakin nesa da na kusa tuni suka cika gidan Umma, sai wani fariya take. Tana buɗe hanci a dole wannan karan dai tana maraba da auren. Haka ta kankame komai, koma masahura ba wanda ta nema. Ita kuma sai ta ja kanta gefe ta samu Umma ido tana kallon ta. Tun ana saura kwana 2 biki, Anti Rahida da Dada da Hibba suka iso gidan Abba Kabiru, wanda ke cike da baki. Zuwa yamma kuma sai ga matar yaya Hashim da Zubaida sun iso. Zulbawu dama tana gida, duk da ba kwana take ba, da yamma take tafiya gida, ita da Mama Sahura. Inna Rukayya ma ta zo ita da Samdiya. Sai da kuma suka raba hali da Umma saboda yadda take nunawa kamar Kasim ba ɗanta ba ne ba. Ba nuna kara ba komai. Shine Inna Rukayya ta mata magana. Da kuma ta mata magana sai ta nemi zaginta har sai da ta kai ta tsinka mata mari. Wanda ya harzuka zuciyar Umma ta kama kuka. Har 'yan uwanta suka shigar mata suna faɗin maganganu. Zubaida ma sai da ta magana saboda me za a maru ummanta. Ra'ayin na Rukayya ya ɓaci, ita ma ta fashe da kuka. Anti Rahila da su Dada su ne ke ba da haƙuri. Mama Sahura kuwa Abba Kabiru ta kira tana kukan kisa, tana shaida mai abin da ke faruwa. Cikin ɓacin rai ya shigo gidan, aikuwa Umma sai da ta raina kanta domin abin kanta ya koma. Gaban 'yan uwanta da yayyanta Abba Kabiru ya ci mata zarafi. Bai raga mata ba kuma ya bata rashin gaskiya. Su kansu 'yan uwan nata ya ce su shiga taitayin su ko kuma su bar mai gida yanzu. Sanin halin shi na tijara ya sa suka kama bakin su. Ita kanta Umma tana kuka ta koma gefe ta shige ɗakinta. Mama Sahura ta bi ta da kallo na kaɗan kika gani. Zulfa kuwa da Zubaida sai harare-harare da kallon juna. A karkata suke har yanzu ba su daina kishin juna ba. Duk da kowa ta fi ranta ga Bello, har gwara ma Zubaida takan tuna shi wata rana. Ita kuwa Zulfa tun da ciwon na ya same shi ta ji ya fita ranta. Dama ba shi take so ba, kanshi take so da lafiyar shi. Yanzu kuma ya nakasa, ba ta buƙatar shi. Dukkanin su kowacen su na aji biyu ne. Yanzu za su tafi na uku. Gara ma Zubaida ya Hashim na saka mata ido, ta fi mai da hankali kuma ya hana ta tara samarin banza. Amma Zulfa duniyar ta take ci da tsinke. Duk ko da sa idan da Mama Sahura take yi mata. Kasim kuwa yana Kaduna bai dawo ba saboda suna can suna fati kala-kala kamar ba auren sunna ba. Haruna ne babban abokin ango sakamakon baban Zainab ɗan siyasa ne. Ya sanya gabaki ɗaya kafafen yaɗa labarai ya gama yawo da sanarwar katin bikinsu. Sosai Kasim ya saki kuɗi aka yi hidima. Gidan shi ya saka aka gyara shi sosai, aka fitar da dukkan kayan gidan aka saka wasu. Dama tun wanda aka sama Anisa ne ba wanda ya bi ta kansu. Ita kan Zainab ɗin iyayenta sun mata bajinta sai wanda ya gani. Ya mata akwatuna wanda suka fi mana Anisa saboda yadda yake jin Zainab a ransa kamar ta fi Anisa ma. Saboda yana tunanin in har ya samu Zainab to har abada bai da wata damuwa. Har Anisan ba shi da damuwa a kanta. Rana ba ta karya sai dai uwar diya ta ji kunya. A yau Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Zainab Alhaji Isa Kinkinau da angonta Kasim Kabir Jikamshi akan sadaki mafi daraja. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane kama daga 'yan siyasa, abokan harkar babanta da kuma kusoshi na gwamnati da tawagar sojoji, wato Zasiya Mukutar kenan, da wasu daga cikin 'yan sanda da abokan Kasim ɗin da suka mai kara sosai, domin ita ma Zainab ɗin sun saba da ita da 'yan uwanta wayanda suka yi sabis. An daura auren ne a babban masallacin Juma'a da ke nan Kinkinau. In ka ga bakin Kasim kamar gonar auduga saboda yadda fararen hakoransa ke yawo, yana gaisawa da mutane, yana saɓe babban riga.
Ana cikin wannan hayaniyar na gama ɗaurin aure sai ga motar 'yan sanda guda biyu sun yi so wajen. Suna zuwa suka sako riƙe da bindigogi. Babban cikinsu ne ya ce, "Ina Kasim Kabirji Kamshi?" Aka nuna musu shi. Kallonsu yake yi cike da mamaki. Kafin ya yi magana sun fito da ankwa suna faɗin, "Mun kama ka." Bakin mutane suka buɗe suna kallon abun mamaki. Kasim bai samu damar magana ba suka saka mai ankwa lokaci ɗaya suka yi zakiyarsa zuwa cikin mota. Ko kafin su Haruna su ƙaraso tuni motar 'yan sanda ta saki jiniya ta bar wajen. Saba Kabiru na cikin masallaci nan suka samu labarin wanda ya kusa girgiza su. Wai an kama Kasim. Ko da suka fito sai dai masu mai da zance suka tara. Cikin tashin hankali da ɗumuwa babban Zainab ya shiga kiran waya headquarter ɗinsu na 'yan sanda na jihar Kaduna, amma suka ce ba su da wani labari mai kama da haka. Wasa-wasa dai kowane ofishin 'yan sanda da ke jihar Kaduna ba Kasim, ba labarin shi. Hankali fa ya tashi. Abu Kabiru da Abba Garba gumi kawai suke yi. Hashim kuwa kai ya dafe yana salati. Ya mukuta ne yake ƙoƙarin kwantar musu da hankali ta hanyar ce musu kar su damu, za a sami inda yake. Tuni mutane suka watse da labarin abin da ya faru. Duk yanda aka so goye magana sai da ta kai gidansu Zainab. Amarya na cikin ƙawayenta an gama shiryawa domin bayan ɗaura aure sun shirya lancin lafiyayye. Sai kuma suka ji mugun labari. Su ma ne kaɗai Zainab ba ta yi ba, amma sai da jiri ya kwashe da ta yi ƙasa tana gunjin kuka. Nan da nan gidan biki ya rikice, gashi kuma ba wani ƙarin bayani domin ba wanda ya dawo da inda aka san inda ango yake, balle a kamo bakin zaren. Gidan Abba Kabiru ya tumbatsa da makota da yan uwa da abokan arzika ana ta shagali. 11 na yi yan uwan Umma suka ɗau buɗe lokaci ya yi, amma ba na mutuwa ba, na ɗaurin auren Kasim. Wanda dama bayan an ɗaura auren sun yi lancin Katsina za su wuto da amarya. Nan suka shirya dina za ta fara zama a nan sashin sa, in suka yi sati sai su koma Kaduna. Kuma kuwa an ci wanka cikin wanda kakken las mai kyau da yarari. Sai wani kai da kawowa ake bakin nan har kunne. Ba su da labarin abin da ke faruwa a Kaduna. Wajen ƙarfe 12:30 na safe sai ga Aisha sun dira a gidansa Kasim. Ita da mamata da wanta Anwal. Abin da zai ƙara ruɗa mutane shine ganin ta ɗauke da jariri sabon haihuwa. Aisha ta ci gaba da renon cikin ta Allah ya sauke ta lafiya. Kwana 3 kenan da haihuwarta ta sami ya mace. Shine yayanta Awwal da ke maza ta shirya su je har Katsina su kai wa iyayen Kasim aikin da ya aikata mata. In ma ba su da labarin ta'asar da yake ma 'ya'yan mutane yau sai su sani. Adireshin da ta taɓa ɗauka lokacin da za ta bar gidan Kasim suka yi amfani da shi, sai ga su kuwa ƙofar gidan su Kasim. Tun shiga saraban gidan suka fahimci ana wani taro. Ba wanda ya bi ta kansa har suka shiga cikin gidan. Awwal kuma ya tsaya daga harabar gidan da Mama Sahura suka ci karo. Ta kalle su cikin mamaki tana faɗin, "Sannunku da zuwa. Ku shiga ciki." Ma Aisha ce ta gyara mayafin kanta tana faɗin, "Yawa baiwa Allah. Dan Allah ko ke ce mahaifiyar Kasim?" Mama Sahura ce ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, ba ni bace uwar ango. Uwar ango tana ciki, amma ni matar ƙanin babansa ce. Daga ina kuke?" Mama Aisha ce ta riƙo ‘yarta wacce ke ƙunshi kanta cikin mayafi, tana riƙe da jinjirar da ta haifa cikin tawul. Ta ce koma daga ina muke, muna buƙatar ganin uwar Kasim da ubansa domin muna tafa ne daga waje mai nisa. Muna buƙatar gama abin da ya kawo mu, za mu koma inda muka fito. Mama Sahura ce ta yi jim tana kallon su kafin ta kada kai tana faɗin, "Shikenan, mu shiga ciki." Yau ɗin ma taron bikin Kasim ɗin ake yi. Duk maza suna can Kaduna sun tafi ɗaurin aure ba su dawo ba. Aisha ce ta ji kuka ya zo mata ce saurin dannewa. Kai tsaye cikin falon Umma ta kai su kafin ta ce su zauna. Inda 'yan uwan Umma ke cike sai Mama Sahura suke wa wani kallo. Bata damu ba ta shiga cikin bedroom ɗin Umma inda take zaune iya ƙawayenta da ta gaya ma ta fito tana wani yauƙi. Cikin yauƙi da murna wai ta uwar ango ta fito tana faɗin, Bari na zo, Sahura ta ce na yi baki. Ina suke kuma daga ina suke? Ta faɗa tana kallon su Aisha da ke zaune suna bin kowa da kallo. Ma Aisha ce ta ce ga mu. Ba dole ba ne ki san mu ko kuma ki gane daga ina muke, ni dai suna na Hajiya Amina daga Maiduguri. Wannan sunan ta Aisha ya ta ce tare muke da yayanta Auwal yana waje yana jiran mu. Cikin mamaki Umma take faɗin to fa bayan Allah lafiya? Mama Aisha ce ta miƙe tana faɗin lafiya ba lafiya ba. Abin da ɗanku ya shuka muka kawo muku. Dukkaninmu mu taru mu girbe. Aisha miƙo min jinjiran nan. Ta faɗa tana miƙawa Aisha hannu. Da sauri Aisha ta miƙe tana kuka ta miƙa ma Hajiya Amina jinjirar da ke hannunta tana jin wani ɗaci a ranta na za a raba ta da abin da ta haifa. Domin yayanta Auwal ya ce ko za ta mutu sai an kai ma iyayen Kasim abin da ya aikata. Cikin ƙarfin hali Hajiya Amina ta isa kusa da Umma ta miƙa mata jaririyar da ke hannunta lokaci ɗaya tana faɗin wannan shine sakamakon abin da ɗanku ya aikata ma 'yata. Ya yaudare ta da kalma aure, ya mata ciki, daga baya ya kore ta bayan ya ce ba zai aure ta ba. Bayan ta dawo gida muka rungumi kaddarar da ta faɗa ma Aisha. Domin dai ita ce ‘yarmu, mun karɓe ta, amma wannan jaririyar da ta fito duniya shekaran jiya ba mu da wani iko a kanta. Shi yasa muka yanke hukuncin kawo ta inda ya dace. Ta faɗa tana sakarwa Umma karara. Ita kuwa Umma wacce ta sandar ya tsaye cike da mamaki tana bin Hajiya Amina da kallo. Lokaci ɗaya kuma tana bin jinjira da ke hannunta da idanuwa. Ƙyar tana kallonta. Ba shakka wannan jinin Kasim ce domin babu inda ta baro shi. Gabaki ɗaya sai falon ya hargitse, kowa miƙe yana salati. Mama Sahura ta karasa kusa da Umma tana leƙen jaririya. Cikin zarar ido take tafawa tana faɗin inna lillahi. Ba shakka wannan jinin Kasim ce. Take faɗa tana riƙe haɓa. Umma kuwa tana tsaye sai hawaye take, lokaci ɗaya tana gumi. Kafin ka ce kobo ta sulale za ta faɗi. Mama Sahura ce ta saurin taro jaririya, ita kuma cikin yan uwanta wata ta tare ta. Sai waje ya ɗau ihu da hayaniya. Durƙushewa Aisha ce tana kuka. Ita ma jaririya jin hayaniya sai ta saki kuka. Mutanen da ke ɗaya falon su ma suka garzayo, kowa ya zo ya ga jaririya sai ya koma baya yana kaɗa kai. Inna Rukayya kuwa sai da ta bi gudawa. Kuka take tana tsine makasin Umma kuwa tana aka yi ɗaki da ita. Ta sume sai kurara mata ruwa ake. A karo na biyu gidan biki ya sake rikicewa, tarihi zai maimaita kansa. Dare da Anti Rahila sai al'ajabi kawai suke. Zubar da hannu ta saka aka ta fashe da kuka. Mama Sahura ko cikin ranta dariyar mugunta take ma Umma. Allah ya ƙara domin ta fi kowa sanin yadda take mata gorin haihuwar 'ya'ya maza. Tana fariya da Kasim. Tun abin da ya faru na farko ta ƙaryata, to gashi yau kuma an haifa, ta gane mai idanuwanta sai ta goya shegiya a bayanta, lokacin ne za ta gasgata. Ganin gida ya rikice, Hajiya Amina ta ji hannun Aisha za su fice. Mama Sahura da ke riƙe da jaririyar tana ƙara kallon ta, ta bi su tana faɗin ina kuma za ku? Ai tafiya bata gan ku ba, ku jira kaɗan yanzu na san duk inda mazan gidan suke suna hanya. Don Allah ku jira su, in suka zo ku warware musu komai. Waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Da kamar Hajiya Amina za ta yi musu, Mama Sahura ta lallaɓe su ta ga can sashen Abba Kabiru. Ta keɓe gefe ta kira Abba Garba a waya. Su kuwa suna can ana faɗi tashin neman inda aka kai Kasim, amma har wajen ƙarfe 1 ba wani labari mai daɗi. Kaf ofisoshin 'yan sandan da ke Kaduna an bincika babu Kasim, babu dalilinsa. Sun bar komai a hannun mahaifin Zainab saboda ya ce yana zargin kila 'yan uwansa 'yan siyasa ne suka yi ma mijin 'yarsa shuni. Su kuma suka ɗauko hanya cikin tashin hankali za su komo. Su ma su bincika. Nan suka bar yawa Mukutar saboda shi da tawagarsa za su wuce barikin sojoji da ke nan Kaduna. Akwai wani taro da zai halatta. Suna hanyar Katsina a cikin tashin hankali, Abba Kabiru ko baya magana sai kukan zuci. Har da Haruna suka taho. Hashim ne yake tausa Abba Kabiru domin kaɗan ya rage bai faɗi ba suka tallabo shi zuwa cikin mota.
Suna wajen Malumfashi sai ga kiran Mama Sahura, ta ce suna ina ne? Ya ce ga sa kan hanyar dawowa. Cikin tashin hankali ta ce to su yi maza su dawo, gidan biki ba lafiya. Cikin tashin hankali yake tambayar ta me ke faruwa. 'Yan sanar da shi ta yi, sai dai ta ce kawai akwai matsala. Jin haka ya sa Abba Garba sakin salati yana faɗin ga nan zuwa insha Allah. Ko da ya gaya wa sa Abba Kabiru
wajen tsayawa, ka san fa karatu da ita a kusa ni fa ba zai ba. Ke ka zauna kuna nesa ka kusa ni.
Sai warin maganin nan kake. Ko da Abba Kabiru ya gaya wa sa Abba Garba abin da ke faruwa, ba su kawo wani abu ba ne. Sun ɗauka labarin abin da ya samu Kasim ne ya je musu. Kun san mata da ruɗewa, shine gidan biki ya rikice ga baki ɗaya. Shi yasa suka ɗauka hakan ne suka ce suna hanya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.